Zawiya mai ɗimbin albarka da 'yan uwa masoya Allah, masoya Annabi, waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaɓe su cikin soyayyar manzan Allah. Kuma kai tsaye kafin shiga ta cikin wannan jawabi, ya zama wajibi in gabatar da ta'aziyyar nan ta wannan rashi da muka yi na wannan ɗan uwa mai albarka mai suna Abdulra'uf. Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai rahama cikin kabarinsa, Allah ya sada shi da manza Allah. Abin da ya bari na 'ya'ya da zuri'a, Allah ya kula masa da su, Allah ya ɗauki nauyinsu. Yadda ya wanye lafiya, mu ma Allah ya samu wanye lafiya. Ba shakka irin waɗannan abubuwa Allah yana turo da su ne don ya nuna wa mutane aya. Isa a duniya kaf babu wani abu na wasa, ba wani abu da zai zo ɗan adam ya ce ai wannan abun ba komai ba ne. A cikin komai Allah yana nuna ayoyinsa, yana nuna ƙudurarsa, yana nuna ƙarfin ikonsa, yana nuna cewa ɗan adam yana da rauni. Yanzu kaga wannan ɗan uwa yana daga cikin jinsin al'ummar da ba za mu haɗu da su a duniya ba. Yanzu da baya da rasuwarsa da kwanaki 2 ko 3 na zo Ghana, za mu haɗu. Amma a cikin maƙadiru na Allah ba a rubuta za mu haɗu ba. Alaƙa kawai da take tsakanina da shi shine in zo in yi ta'aziyarsa. Wannan ya isa abun mamaki. Ɗan adam ya zama wajibi ganin aikin Allah Iran ƙofa ga Allah. Akwai Zakiru Abdulaziz na Accra, shi kuma ikon Allah ya tashi ya je Najeriya, ya je Kano, ya ziyarce ni a gida dare kamar yanzu, ya nera diwani, ya ta diwani, ya ta diwani. Muka yi sallama, muka yi addu'a, na rakosu suka shiga mota sun tafi. Ba a yi awa 2 ba suka yi haɗari, shi ma'anan ya rasu. Shi kuma kaga Allah ya rubuta za mu haɗu da shi, amma haɗuwar ba ta fi minti 10 ba. Iya abin da za mu yi kenan. To haka ayoyin Allah suke. To don haka shi isa irin waɗannan abubuwa fa idan Allah ya turo su, ba wai yana turo su ne kawai ba. Dama ya faɗa Ƙur'ani ya ce wa ma nursilu bil ayati illa takhwifan. Ina turo da ayoyi ne dan bayi su kiyaye ni, dan bayi su tsorata kan lamarin Ubangiji. Kar mutum ya miƙe kafarsa ya ce duk abin da ya ga dama shi zai yi. A'a, tun da kaji Allah yana khuzu hizraku, kowa ya shiga taitayinsa. To ya zama wajibi yan uwa ganin irin waɗannan abubuwan ya sa mu sallama wa Allah, ko ma samu arzikin rayuwa, ko ma rabauta da babban arzikin Ubangiji. Wannan ɗan uwa Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, ya sada shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ma idan mutuwar mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, albarkar shugaban talikai sallallahu alaihi wasallam.
Manufar da ta zaunar da mu a nan ma'arufiya ce, kowa ya santa. Nan gun ba abin da ya zaunar da mu, ba mahallin maganar wani ɗan adam a nan gurin. Abin da ya zaunar da mu, mun zauna ne shauƙan wa mahabbatan lin rasulillahi. Idan ma mala'iku za su zo su ɗaura hoto, to su kai report ɗinmu cewa abin da ya zaunar da mu ke. Ba abin da ya zaunar da mu a nan, mun haɗu ne nan don mi ambatan annabi, wanda Rabbul Izzati ya gaya masa a cikin ni'imomin da i masa, ya ce da shi: "Warafa ana laka zikiraka, na ɗaga ambatanka ya Rasulallah." Rafu'u zikir da aka bashi shine a taru a ambace shi. Idan aka ambace shi, sai mahallin da kake, sai Allah ya cira ka. Ka san saɓanin sauran ilimai, duk ilimin da ake biya ma, to in ka gane ka gane, in baka gane baka nemi wani ya kara ma bayani. Sauran ilimai kenan. Shi ku ambatan annabi, a'a, da wanda i gane da wanda bai gane ba, duk tafiya ake yi, tafiya ake. Baka ji Shehu yana cewa yasiru na sairan fil majalis fa ajaban li sayr julusin yushbihuna sukhura? Yace a zaune suke, amma tafiyar da suke tafiya, tafiyar da suke yi, jirgi ma ba zai nuna musu gudu ba. Yace ga su kuma a zaune, ba tafiya suke ba, amma tafiya suke yi. To wannan ana samun sa ne a cikin ambatan Sayyidul Wujud. Ambatan manzan Allah shine ƙarshen magana. Shugaba Muhammadu shine ƙarshen magana, shine ƙarshen mafuskantar duniya da lahira. Shine wanda duk mutumin da ije gaban Allah, Allah ya buɗe kayansa bai gan shi ba, sai watsar da shi, ce ban san ka ba. Ya gaya mana, ya gaya mana nassa cewa mutum yana shiga ramin kabari, farkon abin da zai fara karin kumallo da shi, abin da zai fara ansawa shine: "Ma ilmuka bi hadha rajul?" Me ka sani game da wannan? Wannan shine shugaba malam Isa. Ya kamata a tashi daga baccin da ake yi, a farka. Dan adam ya tsaya i gane, wai shin wasan kwaikwayon nan na duniya zai ci gaba da yi, ko ku zai kama gaskiya ya riƙe ta don ya tafi da ita zuwa ga Allah? Duk wani abu da ka sani ɗayan biyu ne: in ma wasa mutum yake yi, in ma kuma gaskiya yake yi. Shi ku gaskiya ƙwaya ɗaya ce tak. Zalika bi anna allazina kafaru tabu'ul batil wa anna allazina amanu ittabu'ul haqqa. Waye al-haqqu ɗin nan? Shugaba ne Muhammadu. Shugaba Muhammadu shine al-haqqu. Tunda cewa yake allazina kafaru wasaddu an sabilillahi adalla a'malahum, wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin. Sai mai Allah ya ce wa huwa al-haq. Na faɗi wata ƙa'ida ai a gida cewa sau da yawa in dai Ubangiji zai yi bayani, zai yi wa ɗan adam bayanin matsalolin da suka shafi maslaharsa, to zai masa bayani filla-filla yadda zai gane ko zai fahimci yadda hukuncin yake. Faman lam yajid fasiyamu salasata ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum, tilka asharatun kamila. Yanzu akwai wani bayani da ikai wannan bayanin fitowa fili?
Allah ya ce duk wanda bai samu ikon yin hadaya ba, kuma gashi ya yi tamattu'i a aikin hajji, to a yadda za a yi, ya yi azumi uku a Maka, idan ya dawo garinsu ya yi bakwai. Yanzu sai an maka lissafi? Eh, sai ce tilka asharatun kamila, kaga 10 kenan. Yanzu waye bai gane wannan jawabin ba? To idan zai jawabin shugaba ne, wannan ka'ida ba ruwansa da ita, ba ruwansa da ita. Sai ya gaya maka shugaba ta ƙarfin mukamin da ko ka gane ko ka gane shi, ba ruwansa. Saboda me? Saboda shugaba a gurin Allah ba wasa ba ne. Shugaban a gurin Allah ba a tonawa. Shi yasa ya ce wannan allazina kafaru wasaddu an sabilillahi adalla a'malahum wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqq. Kaji rafu'u zikir ko? Wannan shine guri na huɗu da inda Allah ya faɗi sunansa ƙarara. Duk inda zai faɗe shi ce Muhammadun Rasulullah, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul ma kana Muhammadun aba ahad min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Ba waje uku kenan ba? To kaga duk guraren na ya ce shi Rasulullahi ne. To a na hudun sai ce yanzu kuma za a canja bayani, za a canja bayani. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, ai da sai a ce wa huwa Rasulullahi ko? Sai Allah ce wa huwa al-haqq. Ah, to Ubangiji ka ce fa kai ne al-haqq, ko ba haka ba ne? Allah ya faɗa, Ubangiji ya faɗa nassan, zalika bi anna Allaha huwa al-haqq, ko zalika bi anna Allaha huwa al-haqq, ba Allah kenan ba? To sai ice da manzan Allah wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, sai ce wa huwa al-haqq. To yanzu nan dan adam sai ce to ai ni ban gane ba, ka ce kai ne al-haqq, yanzu ka ce manzan Allah ma al-haqq ne? Sai ce ko kallon ka ma ba zai yi ba. Saboda me? Saboda shi shugaban shine muradinsa, manzan Allah shine muradun lahi. Allah ya tattare komai ya bashi, ya bashi habahu wa ajdahu wa qarraba zatuhu li hadratihi al-aliya wa a'ta wa nayyaba. Wannan shugaba kenan a gurin Allah. Shi sa mu gode wa Allah, kar mu wasa. Allah ya ɗauke mu ya dora mu akan hanyar da ake samun soyayyar annabi. Shi wannan shugaba namu Allah ne ya raɗa masa suna, sunansa Muhammadu, ma'anarsa abun yabo, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, min awwalid duniya ila akhiriha, kullum abin yabo ne. Duk mu'amalarsa akwai yabonsa a ciki. Lokacin da aka saukan masa da wahayi, ya fara ƙoƙarin yadda kaga tun a wajen aike ba Allah ya bai bambanta shi da sauran annabawa ba. Kowane annabi ai abin da zaka ji ana cewa wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba, ko da rasta ta aike ta fito kawai sai aka ga Madiyana iwa aka tura musu Shu'aibu, wa ila Adin akhahum Hudan, wa ila Samuda akhahum Saliha. Ko kowanne sai Allah ya ce suwa ne mun aikiwa ne, suwa ne mun aikiwa ne, suwa ne mun aika musu ne. Shugaba fa, shugaba fa a wajen aikensa, haba malam, ai shi sai dai ka ji Ubangiji yana cewa Wa anzir ashiratakal aqrabin. Ya Rasulallah, ga aike ya zo, amma yadda za a yi, iya mutanen gidanku kawai na aike ka, je ka kira su, danginka, ka je ka gaya musu ni ɗaya ne abin bauta, kai jakada na ne. Sai ai sai ka ji da sauƙi ko? Ai sai ije yi wannan, yana yin wannan, sai Ubangiji ya ce to shikenan, sai a matso gaba, litunzira ummul qura wa man haulaha. Ya Rasulullahi, to fito waje kuma, je ka ƙauyukan cikin Maka da kewayenta gaba ɗaya ka kira su. Sai ya tafi ina kiransu ga Allah. Yana yin wannan, sai ga wahayi: wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nazira. To ƙaro gaba ya Rasulallah, duk wani mutum da ka gani a duniya yau na rataya shi a wuyanka, kai za ka sanar da shi Allah. Illa kafatan linnas bashiran wa nazira. Da i ɗauki wannan aikin, sai Ubangiji ya ce to akwai gaba ma, akwai gaba. Sai ya dinga yau kansa kirari: tabarakal ladzi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin. Fa ya ce ka san alam kuwa? Isa manzo Allah ba zai sanu ba. Shugaba ba wasa ba ne ma. Wannan shine shugabanmu. Ya kamata kowa, shehu yana cewa tana kara an ainil basirul mufahis, ice gwanin sanin hanya idan aka hasko mar annabi ya zama bai san komai ba. Rabbul izzati yake cewa liyakuna lil alamin nazira. Ka san an san awalimu ko? Yau jiya ba a san alam ba, yau an san alam. Yau an san kayan da Allah ya ajiye a sama, an san duniyoyi, an san galaxy galaxy, an san kowace unguwa duniyoyi nawa ta naɗe. Eh, kowace yanzu ita wannan duniyar tamu, a cikin unguwa ta rukunin duniyoyin da aka zuba ta, an ce su biliyan 400 ne ba a ciki. Ɗaya ce daga ciki wannan duniyar da muke ciki. To dukkaninsu manzan Allah, Allah ya ce shi jakadan Allah ne zuwa gare su. To ta ina za ka gane haka? Shi in aka zo ma abin masu kwakwalwar kama ba za ta iya kama maya abin yake ba. Ka tuno ma, ka tura kwakwalwarka ka ce je ki kamo min ma'anar, wallahi ba inda za ta, ba inda za ta. Su duniyoyin yau an san su. A ce wato majarra guda ɗaya tana ɗauke da biliyoyin duniyoyi. Kamar yanzu wannan duniyar tamu, an ce yadda suke juyawa a cikin wannan majarrar su biliyan 400 ne. Unguwa ɗaya kenan. To sai a samu wata unguwar kuma, su ma za a ce akwai biliyan 500 a ciki ko biliyan 800. Sai a ce ga wata majarrar can biliyan 500 ne a ciki. To sai aka ce an yi kiyasi wannan unguwannin da Allah yake zuba duniya biliyan 1000 a ciki, biliyan kaza, irin wannan unguwoyin yana da kamar tiriliyan 10. To dukkaninsu gaba ɗaya manzan Allah Muhammadu shine wakilin Allah a ciki. Wannan shugaba ya yake? Isa shehu yake cewa ala faskini jaharan mudamal mahabbatul amin allazi yamdi bi aqli falam yafti. Ce wannan annabi ka tafi da hankali na, baka rage min sauran hankalin da zan gane komai ba kuma. Haka yake. Shi sa da ka gan shi ta wani lokacin ya kaga kamar da sauƙi, amma ka kalle shi ta wani gu. Shehu ya ce ifadatuhu minhu ilayhi fa halani mahayya rasulullahi. Yace gaskiya ni Ganin nahiyarka ta haukata min ƙwaƙwalwa. Wal ainu kallat, kai ido na ma ya dakushe, da gaske ne a iya ganin ka kuwa? Fatayyamani shauqa wa azza liqa'uhu izil islatu jidi wal aqdamu dhallati. Shi sa lallai yan uwa, ba haka nan kurun zaka ji Ubangiji yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi. A ya san yadda yi shi, ya san waye shi. Yace abin da kawai nake so da ku, ku dinga yi masa salati. Ku dai ku dinga yi masa salati. A wani gurin kaje yana wata bi'u, ku bi shi fa, ina ba ku shawara ku bi shi. Shugaba ba wasa ba ne. Shi sa ka karanta ƙur'ani kuma hankalinka bai dugunzuma akan manzo Allah ba, to ba ƙur'anin ka karanta ba, wani dai larabcin ka karanta can daban ko wani abun ka. Ƙwarai. Amma ka karanta ƙur'ani, Allah yana wa katub lana fi hazihi dunya hasanatan wa fil akhirah inna hudna ilayka qala azabi usibu bihi man asha wa rahmati wasi'at kulli shay'in fasaktubuha lil ladzina yattaquna wa yutuna zakata wal ladzina hum bi ayatina yu'minuna. Malam, sai fadar Allah take cewa allazina yattabi'una ar-rasula annabiyya al-ummiyya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibatu wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'is wa yadh'u, Allah ne fa yake masa kirari ba, wa yadh'u anhum israhum wal aglal allati kanat 'alayhim. Sai Allah ya ce fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura allazi, duk hudin da kaji fa manzon Allah ne. Allah ya ce ulaika humul muflihun. Sai ya ce kuma gaya musu ya Rasulullah, ce ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an lillazi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu. Allah ya ce fa aminu billahi wa rasulihi nabiyil ummi allazi yu'minu billahi wa kalimatihi. Yace wattabi'u. Kai, Allah ya ce ku fa bi annabin nan ba, ku bi shi ba, sai la'allakum tahtaduna. Iya shirya a nan na ajiye ta. To me dan adam yake nufi? Me dan adam yake so Allah ya gaya mana? Yasa da an je za a zuba yan wuta a jahannama, su kansu mala'ikun jiya za su dinga yi alam ya tukum nazir, ku ya aka kuka taho wuta? Manzo Allah bai zo ba ne kuka taho wuta kuma ku? Sai ka ji suna ya laita na ada'ana Allah wa ta'ana rasula, ina ma mun bi ka ya rasulullah. Ya bala qad ja'ana nazir fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Manzo Allah shine komai, manzo Allah shine komai. Eh, ka bar wasa aya nasu khallul hazla. To ba da wasa shehu ya faɗi wannan ba. Ku rabu da wasa, ku rabu da wasa. Ubangiji a littafinsa mai tsarki ya ce innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yazhabu hatta yasta'zinu innal ladzina yasta'zinunaka ulaika allazina yu'minuna billahi wa rasulihi. Da ɗan adam ya iya ɗaukan zancen Allah ya iya fassara shi ya gane shi. Ɗazu abin da na faɗa a gidan rediyo kenan. Wannan littafin shi gane shi yana da wuya. Ta yi ma'anarsa ta yi nan, mutum shi kuma ya yi can. A cikin wannan littafi fa Allah yana cewa wa iza kanu ma'ahu, Allah ya ce ni a guna ba wani mumini sai wanda ya yi imani da Allah ya imani da Annabi Muhammad. Sai ya ce to su kuma waɗanda suka rayu da shi ga ƙarin mukami, ga ƙarin magana. Wa idza kanu ma'ahu, in ya zama manzon Allah ya kiransu ya ce su zo ina da magana da su, to za su zo su kasance tare da annabi. Kuma idan sun zauna tare da shi lam yazhabu, Ba su tafi gida ba, su bar shi a zaune. Allah ya ce ban yarda ba, ba zai yiwu ba, sai dai su zauna. Lam yazhabu hatta yasta'zinuhu. In tafiyar ta kama sai sun nemi izinin manzo Allah. Sai Allah ya ce innal ladzina yastazinunaka, duk wanda idan zai tafi yake neman izininka, Allah ya ce ula'ikal ladzina yu'minuna billahi wa rasuli, abuna su ne mumunai. Sai Allah ya ce fa iza sta'azanuka, idan sun zo sun nemi izininka ya Rasulallah, li ba'd sha'anihim, ga shashin sha'aninsu, fa azal liman shi'ita minhu, zaɓi wanda kaga dama ka ce ya je, wanda kaga dama ka ce i zauna. To ka ji kalmar ban tsoro? Sai Allah ya ce wastaghfir lahumullah. Idan sun nemi izinin ka ce duk su tafin ba komai, to abin da za a yi ka neman musu gafara ta dan na yafe musu. Ka ji fa, shi ne fa ice ya yadda. To inda ya ce bai yadda ba suka tafi kuma ya za a yi? Shi fa ice Allah ya ce ka yi izini su tafi ɗin, su je gidan su dawo. To in sun tafi suna tafiya, to kai mun magiya ka ce na gafarta musu. To me isa za a neman musu gafara? Ya ce me isa ga ka a zaune wani ya ce zai tafi gida? Wannan fa shine mashahidu na ban tsoro. Duk fa Allah ya yarda da su fa, amma kaji ka'idar da yake sakawa. Ranar da su Abu Jahil suka zo suka ce ya Rasulallah, ware mana rana mu dinga zuwa, su sahabbanka talakawa ne, mu ba za mu zauna da talakawa ba, ka ba su ranar su, mu ma ka ba mu ranar mu. Allah ya ce a ban yadda ba, ka yi haƙuri, wasu bir nafsaka ma'allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajhahu, ko wala ta'adu aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Ka zauna da su, su za ka zauna, ba ruwanka da wayancan su Abu Jahil din. To shikenan, da suka zo ma da safe, manzo Allah ba sai shimfiɗa musu shimfiɗa ya dinga musu kirari ba, da ku aka ce in zauna, ina girmama ku. To ran nan yayi aure, ya aure Sayyida Zainab. Sai manzo Allah ya gayyace su, ya ce su zo ya hada musu walima, tunda ai da su Allah ya ce ya zauna ko. Shikenan sai aka zo aka taru a gidan Annabi, aka kawo abinci aka ci. Da aka gama kuma kowa zai tafi gida. Wasu suka tafi, wasu kuma suka yi zaman su ba su tafi ba, suna cikin gidan shugaba. To yanzu shugaba so yake su tafi gida, shi kuma a sunnarsa ba zai taɓa gaya wa ɗan adam abin da baya so ba. Sai ya ƙyale su, sai ya koma wani ɗakin a gidansa, sai i zamansa, ina jiran in sun gama hirarsu ya su tafi. Ya duba marra ta farko ba su tafi ba, ya duba marra ta biyu ba su tafi ba, ya duba ta uku suna nan. To yanzu zama ya takura shi ko, tunda so yake su tafi, shi kuma ba zai ce su tafi ba. Sai ga wahayi, sai ga mala'ika ya sauka, ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi. Da fa cewa eh ka yi haƙuri ka zauna da su, amma yanzu ya ce kar in kuma ganin wani ya shiga nan gidan kuma, in ji Allah. Ba mala yasa mutum yana so Ubangiji ya karairaya shi, ya lalata shi, to ya taɓa janibin Annabi. Billahi lazi nan ne gurin da ko mutum ya tuba Allah ba zai yafe ba. To shikenan, la tadkhulu buyutan nabi, kar wanda ya kuma shiga nan gidan. To ai dazu kuma ka ce ai haƙuri a zauna da su, ya za a yi? Allah ce doka zan kafa ne, sai an bi ka'idar da zan bi, zan faɗa. La tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum ila ta'am. Allah ya ce wallahi kan kuma ganin wani ya shiga nan gidan, sharadi shine sai idan ya ce ku zo ku ci abinci.
To in ya ce ku zo, walakin iza du'itum fadkhulu. Allah ya ce idan ya kira ku ya ce ku zo ku ci abinci, ku shiga. Wa idza ta'imtum antashiru. Idan kun ci abincin, kowa ya tashi ya fita. Wala mustanisina li hadisi. To kalmar ƙarshe ita ce mai ban tsoro. Sai ya ce inna zalikum, domin wannan zaman naku wanda da na ce ya haƙuri ya zauna da ku, to yanzu shi wannan zaman naku kana yi uzun nabiya, na ga yana takura wa shugaba, fa yastahayi minkum, kuma yana jin kunyan ku. Allah ya ce wallahu la yastahayi min Allah. Ni ko ba ruwana, ba ni na halice ku ba, sai in kore ku duk, ko ba haka ba? Eh, saboda shugaba malam, Allah abin tsoro ne malam. Wannan sha'anin shugaba, tun ana gaya maka kana hanguwa daga nesa nesa, to ka zo ka halarto, ka zo gaban sha'anin shugaba don ka gane cewa nan gun ba gun wasa ba ne, kuma ba a yi masa wasa. Wallahi duk wanda ya wa annabi wasa ya gama lalacewa gun Allah, har abada bai samu abin da yake so ba. Saboda haka Ubangiji ya faɗa haka, ke inna zalikum kana yu'zin nabiyya. Can wani gun da aka sake numfasawa ce wa ma kana lakum an tu'zu rasulallah. Ku yanzu a hankalin kuma ko cuci annabi, in ji Allah. Nisa yan uwa, mu himma mu zama taurari, inda shehun mai ke cewa fawaqati wa sa'ati sarabtu li zikrihi salatan wa mada. Salati da yabo na kemar. To wannan salatin karmi wasa da shi. Duk waɗansu zuruf a je a yi, amma muna tafi muna kiyaye ina muke sa ƙafanmu, muna tafi muna ganin ina muke sa ƙafanmu, domin muna cikin wani lokaci wanda wasu rawuka suna so su ce dole ga yadda suka shata wa shugaba layi, ga iyaka inda za a ajiye shi, kuma dole a nan za ka ajiye shi. Allah kuma ya ce ba a nan za a ajiye shi ba, ba a nan za a ajiye shi. Shugaba sallallahu alaihi wasallam, yadda Ubangiji ya shirya shi, ɗan adam ba shi da ma'aunin komai sai dai ya ce na sallama maka. To mukamin sallamawa ka bi annabi a nan, to shine ka ci ƙwallo a gurin Ubangiji, ka ci ƙwallo a gurin Allah. Ubangiji ya gama yi wa ɗan adam, ya yanke wa ɗan adam hanzari. Wallahi kar wani ya je gaban Allah ya ce ni ban gane shi ba ne, shi isa ka ga ban bi shi yadda ka ce a bi shi ba. Allah ya gama da ɗan adam, ya gama da shi ƙwarai. Wanda dai da aka sauka a Hudaybiya yana zama a ƙarƙashin bishiyar nan, suka zo suna mai cappa, suna gaisawa da shi, suna cewa mun miƙa rawukanmu a gare ka, mun sallama maka, ko mu rayu ko mu mutu a kanka, ko mu koma gida ko kar mu koma, mun yadda. Me Allah ya ce musu? Ce laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajara fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba. Allah ya ce gaskiya kun burge ni, na ga kun yi layi ga shugaba a ƙarƙashin bishiyar fara ƙaya ina zaune kuna gaisawa da shi. Allah ya ce na jinjina mu, kuma yadda ta ma na ba ku. Ba shi kenan ba? To ana zaune malam, sai ga sako ya zo, ai sayyidina Usmanu da aka tura shi ya je yarjejeniya da kafiran Maka, ai an kashe shi ma, an kashe shi. Sai manzo Allah ya ce to ku zo ku sake min wata bai'a, ku sake min wata cappa akan za ku yadda ku tsaya tare da ni ko da rayuwa ko da mutuwa. Sai suka kuma yin layi, aka kuma ta biyu kenan ko.
Suna fara yin wannan layin, ɗazu ba Allah ya musu jinjina ba, ya ba su yadda. Suna yin wannan layi sun fara gaisawa da shugaba, suna cewa ko mu rayu ko mu mutu a kanka. Allah ya ce to ni ma zan sake jawabi, zan sake bayani. Ɗazu na ce na yarda da ku, to abun ya fi ƙarfin haka kuma yanzu. Innal ladzina yubayi'unaka, eh? Allahu akbar. Innal ladzina yubayi'unaka, sai ce me? To da mutum ya san sirrin da yake cikin innama, an ɗebi kuɗin duniya an bashi an ce faɗe ta, wallahi ba zai iya faɗa ba. Innama akan haƙƙin shugaba, innal ladzina yubayi'unaka, da ya ce ka annama yubayi'una Allah, a to da sauƙi sai a karanta a yi jawabi, a yi wa mutane bayani. Amma yanzu ba haka ya ce ba. Innal ladzina yubayi'unaka, innama, wannan innama din duk ƙarfin ma'arifarka an tunkuɗe ta. Nan gurin sai dai kai haka ko ka gane shugaba ba abin wasa ba ne. Ka sallama mar, ka sallama mar, ka mika wuya. Sai kuma yadda ya yi. Allah ya ce wanda suke gaisa wannan da kai, na rantse da girma na da buwayata, ba wata magana, kurin da ni suke gaisawa, ba fa kamar da ni suke gaisawa ba, kawai ba gaba ba baya, ni ne suke gaisawa da ni. Ce wannan hannun hannuna ne da suke gani. Wannan shine fassarar da Ubangiji yawa abin nan. Yanzu mutum ya iya wasa a nan? Ya iya wa wannan shugaban wasa? Kuma shi ba Allah ba ne, bawan Allah ne. Bal huwa Abdullahi wa rasuluhu. Huwa al-abdu haqqan wal anamu abidu. Duk inda yayi halara ta ce ni ma nan na yi. In ya kama nan ya riƙe, ya saki nan, sai Allah ya kuma ce na yadda. Huwa al-abdu ma lam yarda lam yarda sayyidu. Bawa ne idan ya ce bai yadda ba, Allah ma bai yadda ba. To saboda haka lallai lallai yan uwa, wannan duka abubuwan nan falillahi alhamdu, waɗanda jininsu ya tsumu da wannan abin su suka haife mu, ta kansu muka zo dukkaninmu nan baki ɗaya. Shi yasa muka gado soyayya annabi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala duk fa wannan abun fa a littafin Allah ne, a littafin Allah. Allah shi shirya haka. Idan a hadisin ne ka ji irin abin da yake faruwa. Za a ji a shashin zantukan da muke yi yanzu, hadisi ne fa a cikin Sahihul Bukhari. Sayyida Asma'u, yar Sayyidina Abubakar, ta shiga gidan manzon Allah da duhun dare. Da ta shiga ɗakin Nana Aisha ‘yar uwarta, sai ta ga Nana Aisha tana nafila. Ta ce, an daɗe da dare ya yi, an yi isha tun ɗazu, wace sallah kike yi? Nana Aisha sai ta nuna mata sama, ta nuna mata yau wata ne ke zazzaɓi, wata ne aka samu kusufi, shine take nafila. Kaga da ta fita daga nan sai ta shiga inda shugaba yake, ta tafi ɗakin da manzan Allah yake.
Tana shiga sai ta ji ya tada kabbara, ya ce Allahu akbar. Sai ta samu gefe ta zauna. Manzo Allah a ka'ida in ya ji ana jiransa to ya tajawwazu fi salati, eh maza ma idar da sallar. Da ya idar dan ya nuna abin ba wasa ba ne, ke Asma'u, ce labbaika ya Rasulallah, ce ma min shay'in lam arhu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. Yanzu dan girman Allah, dan girman Allah, wani ilimin ne da kai zaka gane wannan zance?
Kaka cire. Kaka cire ba za a gama mai.
A gama biyun ko? Yake cewa ma min shay'in kuntu lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. Yanzu ya dan adam zai da wannan abu? Ma min shay'in kuntu lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. Da na tada sallan nan, kafin ne sallama, ke Asma'u, dukkan abin da Allah ya halitta, in dai kudura ta zartar da halittar abin nan, kafin in ce assalamu alaikum sai da aka kawo min shi gabana. To yanzu mai dan adam zai iya faɗa nan? Kai karewa ma sai ce da ita hatta aljannatu wan nar, har jahannama tana nan gurin, har aljanna. Duk wata wani mahaluki, adadin yawan mutanen duniya, kowanne sai da aka kawo shi shugaba ya gane farkonsa da tsakiyarsa da ƙarshensa. Wannan shine shugaba. Da za ka ji shehu in ya numfasa ya ce a habuka ijilalan, ina tsoron ka ƙwarai ya Rasulallah, saboda girmanka, saboda matsayinka. Gaba ba abin wasa ba wallahi. Bisa halayen da bayan Allah suke shiga a kansa ba na wasa ba ne. Ma mutum yana can yana yawonsa a duniya ya san ma me ake yi, zai ce abin da wanda ya ba daidai ba ne. Kai ka san matafiyarsa ma tukunna, ka san me ya kama, ka san wace irin guguwa ce take majajjawa da shi. Shugaba ba wasa ba ne, nan lamari yake. Na'am, anta makhluqun walasta bi khaliqin, walakin lakar rahmanu qad wakala al-amra. Komai ina gurinsa wallahi. Amma sai dai wannan abun dukansa Allah ya rufe idanun wasu halittu da yawa, ce ban yadda ku gan shi ba. Haka kuma za a tafi. Allah ya kiyaye mu, Allah ƙara mana sansa, ya ƙara mana imani da shi. Shugaba babbar ayar Allah ce, babbar ayar Allah ce. Waɗansu mutane ran da manzan Allah ita fita buka, to sai aka samu waɗansu munafukai ne, ya suka zo suka dinga cewa da manzan Allah ba su iya zuwa ba. Wannan ya ce inna buyutana aura, wallahi ina da matsala ya Rasulullahi, gidana akwai mashkila iri kaza da iri, ni ba ni da lafiya ba. Manzo Allah ya ce je kai zaman ka. Wannan yazo ya ce ni ya Rasulullah kaza. Wannan wajen mutum 80 ne suka ce ba za su iya zuwa ba. Kaga da shugaba ya kama hanya, da shugaba ya kama hanyar tafiya, sai ga wahayi ya sauka. Ba a hanya aka saukar da suratul Tauba ba?
Wacce ba bismillah nan, bara'atun minallahi wa rasulihi. To ka je ka ɗauka yanzu, ka koma gida ka ɗau bara'an nan, ka irga Allahu wa rasuluhu guda nawa aka faɗa a cikinta. Ya doshi kamar waje 40. Kaman Allah ina cewa da su waɗanda suka ce da annabi ba za su je ba, Allah yana cewa kowa ma ya koma, ni na je in kai shi in dawo. To shi sa cike kuma a wannan surar duk sunfi sunfi na sahabban annabi babu wanda ayan nan ba ta yi magana a kansa. A cikinsu akwai kaza, a cikinsu akwai kaza. Waɗanda kuma ba munafukai ba ne, irin su Ka'abu ɗan Maliku, ai kaga su ukun nan bai da Allah ya faɗe su ba, wa ala salasatin lazina khulifu hatta idza zaqat alaihim al-ardu bima rahubat. Allah ya ce su uku, mutum ukun nan su ma waɗanda su ba munafukai ba ne, su Allah ya karɓi tubansu, amma saboda ba su bi manzan Allah ba, sai da aka kwana wajen 50 kullum sun yi kuka, ba magana. Allah ce a daina musu magana, don me ba su raka manzan Allah Tabuka ba? To bayan wannan al'amari ya kwanta, to manzan Allah yanzu kuma yana gida, sai ya ce a zo, zai tura su yaƙi, zai tura su wani yaƙi. To waye zai zauna bayan ga tashin hankalin da aka yi a farko? Malam, duk ba sai suka daɗe suka fita ba. To yau kuma shugaba ina gida bai tafi ba. Zaka Ubangiji kuma yana makanal mu'minuna liyanfiru kafa. Ce kai ya na ga duk kun fita gaba ɗaya kuma. To tsoron tashin hankalin jiya ake ji, yau kuma shugaba ina gida turawa zai yi. To tsoron kada a yi tashin hankalin nan duk sai suka fita. Sai Allah ya ce to nan kuma ba ku yi min daidai ba, annabin za ku bari a gida duk ku tafi yaƙi? A rabu biyu, wasu su dawo su zauna, wasu su tafi can yaƙin su kuma. Wannan shine shugaba gurin Allah. Isa abu ɗaya Allah zai maka ya game ma gata, ya ganar da kai shugaba ba na wasa ba ne. To shi kenan sai ka lazumci yi masalati da'iman, ka ba shi rayuwarka gaba ɗaya. Don haka yi haka duk kuma ya tabbata. Saboda haka lallai yan uwa mu gode Allah. Allah ya yi mana karamci, Allah ya yi mana karamci, Allah ya yi mana karamci sosai. Mun samu alkhairin Allah. Allah ya sanya iyakar arzikin rayuwa sai in an bi annabi. An ba a bi shi ba, duk magana ta lalace. To Allah ka ba mu ikon biyayya a gare shi, ƙara mana sansa, ƙara mana imani da shi, ka sa musu ahalin gidansa da sahabbansa da dukkan abin da ya shafi annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka sa garin da ya zauna ma Allah ka ba mu ikon girmama shi. Waɗanda kuma ba su je sun yi ziyara a Madina ba, Allah ya ba su iko, Allah ya ba su dama, ya buɗe musu hanya su samu su je su shiga Babu Salam, su je su gaida Sayyidul Wujud. In ka je za a nuna maka inda Shehul Islam yake zama. In ya je za a gaya ma kaifiyoyin da yake ziyara nan gurin. Duk wanda ka sani shi ne fa Ubangiji ya faɗa. Ɗazu na faɗa a gidan rediyo, Ubangiji ke cewa wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah. Kowane annabi na aiko shi ne dan in ya ce in ya zo da saƙo na abishi shikenan. Amma sai Allah ya kalli annabi Muhammad ya ce walau annahum izzalamu anfusahum. Wai ko ba Qur'ani ba ne nan? Eh, Allah ba ne. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul. Kai ku ya Rasulullah, da duk musifar da za ta ciyo su, idan suka zo gurinka suka nemi gafara ta, da suka nemi gafaratawa, kai ma ka sa baki Sai na ji kayi magana tukuna. Ka ji ba? Wastaghfara lahumur rasul. To in kai magana kace in gafarta musu, Allah ya ce to a gabanka sunana at-tawwabu ar-rahim. Ne lawajadullaha tawwabar rahim. To kaman mutane kafin su watsake daga wannan magagin, malam, sai Ubangiji ya fara cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce na rantse da girma na da buwayata, ba wani mumini a gurina sai wanda idan rigima ta hautsi ne tsakaninsu ko wani abu ya rikice musu, a taho gurinka. In suka zo gurinka sai ka yanke hukunci, to kowa yadda da hukuncin da kai, kowa yadda. Shine summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Ka san aka je kotu, ga mai ƙara ga wanda ake ƙara. To insha Allah in dai alƙali yanke hukunci, to ɗaya zai tafi yana wa alƙali addu'a mai kyau, ɗaya kuma zai tafi yana tsine wa alƙalin nan ko a zuciyarsa, ko baka bane? To shikenan, sai Allah ya ce summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma. Kai kuwa in ka yanke hukunci, da wanda zai ma fara addu'a da wanda ba zai ba, kowa ya ji daɗi. Wallahi in wani bai ji daɗi ba, sai na ƙona shi. Kaji ba? Summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Sai aka ce to ga inda ake so ku je, wa yusallimu taslima. Nan gurin ake so mu je mu tsaya. Allah ka kai mu wannan guri. Allah ka sa mu je wannan mashhadi, wannan halara ta wa yusallimu taslima. To nan za a je a tsaya. Allah ka kai mu wannan guri. Allah ka sa mu sallama wa shugaba albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah ya sa mu gama lafiya. Ina ganin a duba da yanayin lokaci, kuma ga magabata duka an zo, kar kuma a ja lokaci da yawa, ko da dai lokacin gaba ɗaya na manzan Allah ne. Kuma shi da dogon zance da gajere a kansa da abu ɗaya ne. Saboda haka nake ganin mun gaisa da 'yan uwa, kuma Allah ya ƙara mana son manzan Allah, kuma wannan ziyara Allah ya ƙara maimaita mana ita. Allah ya ba mu ikon sake zuwa wannan ziyara, ya sake maimaita mana, ya sake maimaita mana. Duka wannan ziyara da ake gani ta tabbata ne bisa ƙoƙarin wannan shugaba mai albarka, a Za'im alharaka wal baraka. Wannan bawan Allah, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma khasatan ina mika saƙon ta'aziyya zuwa gare ka, wannan rashi da aka yi, cewar wannan wanda ya rasu ɗin nan kai ne ka riƙe hannun rayuwarsa ga baki ɗaya, kuma gashi har Allah ya kawo mai rabawa tsakaninku. To Allah ya ƙara maka haƙuri, Allah ya ƙara haƙuri a gare ka, Allah kuma ya saka maka da alkhairi. Hidimar da kai na ɗawainiyar tarbiyyarsa da rainansa har ikai inda ya kai ake yabansa, to Allah ya saka maka da alkhairi alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Baki ɗayan mu nan duka Allah yi mana albarka, Allah yi mana albarka. Wayannan magabata namu Allah ya tsawaita mana rayuwarsu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka, wato wannan ziyara tawa da na kawo wannan gari, na ga abubuwa da yawa, kuma na yi farin ciki sosai, kuma na ga misalai da yawa. Kuma in dai a haka ake, to in Allah yadda duk inda ake buƙata za a ji. Ɗazu mun je can gidan shehi mun kai ziyara, akwai Shehu Abdulwahid ya fito, mun gaisa da shi. To ya faɗi wata kalma wacce ta girgiza ni. Ya yi addu'a har hali ya kama shi akan ɗan uwansa Za'im.
Wanda kuma na san a yanzu lokaci ne da 'yan uwa ma zumunci ya yi karanci, amma ina masa addu'a, yana masa addu'a har sai da hali ya same shi. To iyakacin wannan kawai ya isa Allah ya dubi mutane ya ji kansu. Ɗan uwa ya kula da haƙƙin ɗan uwansa, har baya nan ma ɗan uwan ya dinga yaba masa har ya shiga wani hali. To kaga wannan shine ma'anar bin manzon Allah, shine ma'anar bin sunnar Annabi, ka zama alkhairi a cikin al'umma. To Allah ya taimake mu. Mun ga karamci da yawa a gare ku wanda ya fi ƙarfin ma a ce mu iya lissafawa. To babu abin da nake roƙon Allah, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan gari na Kumasi, Allah ya ƙara ninka albarka a cikinsa. Kamar yadda na ga masu tarihi suna cewa Madinatul Hada'ik, wannan gari gona ce ta dausayi. To haka ne, domin ba shakka ku ta tattare da mutanen Allah. Shi yasa za a ga yanayi kyakkyawa, za a ga albarka, za a ga alkhairi. To Allah ya ninninka alherin da yake garin. Su wa'annan bayan Allah, Allah ya ƙara musu lafiya, kuma Allah ya kiyaye garin da ƙasar gabaki ɗaya. Ƙasar Ghana Allah ya kiyaye ta, ƙasar Najeriya Allah ya kiyaye ta. Dukan damuwa da take Najeriya na tashe-tashen hankula, to Allah ya ɗauke mana. Muna roƙo da a dinga yi wa Najeriya addu'a da abubuwan da suke fuskantar wannan ƙasa tamu. Kuna daga nan ku dinga aika mana da addu'a, don Allah zai karɓi wannan addu'a taku. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Kullu amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.